Husna magana ɗaya kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Husna da ke laɓe ta shigo ta ce, "Lallai ga mari ga tsinka jaka, ka dankara mata kishiya da rana tsaka kuma ka ƙara mata da baƙaƙen maganganu. Kai wani irin mana imani ne? Ke ma kin kwanta da wani zazzaɓi wai duk na rashin lafiya akan ɗa namiji? Namiji ba aka ce miki rigar ƙaya, to in ma za ki warware ki warware, ni ba kishiyar tashin hankali ba ce. Ki sauko mu zauna lafiya kuma tun wuri ki taka mai birki dan na lura baya ganin ki da gashi." Tana gama magana ta kwanta gefen Safiya a babban gadon shi ta shige bargo. Kallon Safiya ta sai ta ɗauke kai, shi ma ya ɗan ji kunya, ya san inda Safiya ce ta magana nan da ya daɗe ya ɓangare mata baki. Toilet da ya shiga wanka ya fito yana goge jiki, wasu na kallon shi ƙasa ƙasa. Yana gama sa kayan jiyo ta saurin rufe ido ya ƙaraso gefen gadon. Tsayuwa ya shi ma ya sami gefe ya kwanta. A haka suka kwana su uku a gadon. Ko da gari ya waye wasu na ce ta fara tashi, yunwa take ji sosai. Shi ko yana can ƙarshen gado sun rungume juna da Safiya. Ta ce, "Shegu yan iska kawai munafukai." Toilet ta shiga ta ɗauro alwala ta da sallah, tana idarwa tana ana kwala kiran sallah a masallaci. Ta kalle su ko motsi bai ba, balle ta sa ran zai tafi masallaci. Abin ya bata mamaki domin duk wani mai tsayar da sallah ko bacci yake zai ji kamar ana kiran sallah, ko kuma ya mafarkin yana sallah ba zai samu sukunin zuci ba sai ya tashi, sai ga suna bacci hankali kwance. Hakan ya tabbatar mata da ba su da damu da sallah ba. Zuwa ta bugi hannunsa tana cewa, "Yaya Kamal, zaka rasa jam'i fa in baka tashi ba." Gyara kwanciya ya ƙara jawo Safiya jikin shi. Husna ta dukan hannun shi amma ya ki tashi, ita ko Safiya sai ƙara shigowa jikin shi take yi. Husna ta ce, "Ikon Allah, ni dai na fita haƙƙin ku." Dawowa ta da sallah asuba tana idarwa ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi azkar, ta sauka ƙasa. A dining ta hango bread ta ɗauka ta shiga kicin ta ɗauko pure water ta zauna a falo ta ci kusan rabin biredin banda shayi ta yi tak abinta. Ta jawo kayanta har yanzu yana falo ta kwance ta ciro waya ta kunna ta fara latsawa. Tana cikin latsa-latsan ne kiran Abdulwahab ya shigo, murmushi ne ya bayyana a fuskarta. Ta ɗaga tana cewa, "Sai yau kaga daman kira nan?" Ya ce, "Haba dai, babu ran da ban kira layin ki ba, amma a kashe kin tafi kin bar ni da kewar ki ko?" Ta ce, "Ai gwamma da na tafiya ta, ina rayuwata za ta yiwu a daji?" Kallon Abdulwahab da ke latsa-latsan laptop yayi sai ya masa alama da nuni da hannu, sai kawai Abdulwahab ya girgiza mata kai. Ya ce, "Husna, kina ƙauye ne?" Ta ce, "No, na taho Abuja. Ai ka san jiya a mun aure da Kamal, a cewar su na zama 'yar ta'adda. Kar wata ran in bindige su, yanzu kiran ka nan in baka haƙuri wallahi, wannan alƙawarin na auren naka an sauke shi, abinka. Abinka da mai neman albarka da son ganin haske a lamarina. Na san na yi maka alƙawarin zan aure ka, amma kasancewar ka ɗan iska, ɗan ta'adda ya sa iyayena suka razana da haka. Don haka wannan mafarkin iska da muka yi ta yi ta tabbata dai mafarki ne har na duniya ta naɗe." Cikin tashin hankali ya ce, "Husna, me kike faɗi haka? Me yasa zaki biki mun bayani, biki musu bayanin kin alƙawari da ni ba, zaki da ni zaki rayu ba? Don girman Allah ki bari mu haɗu ko sau ɗaya ne. Zan shigo garin Abuja mu haɗu a mall don girman Allah. In ko kika yi to jibi zan kashe ummanki, ki ji ana kin ji na rantse miki da Allah." Miƙewa ta ce, "Umma ta fa kace don girman Allah ka yi haƙuri, ina ne mall ɗin? Zan zo." Ya ce, "Good, kar ki sanar da kowa, ki tabbatar kin zo da duk wani memory card da M card ɗin da ke hannunki." Jiki na rawa ta ce, "Zan zo da shi." Suna gama waya ta wayar da kallo sai ta shafa kanta. Shi ma sauke wayar yin a kunnen shi. Abinda wasu na bata sani ba, an yi aiki a layinta, duk wata kira da ta shigo wayarta shi ma zai gani. Fitowa ya daga bayan stair ɗin cikin jallabiya har ya ƙarasa ƙofar fita ta ce, "Yaya, ina kwana?" Jiyowa ya ce, "An tashi lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah. Please number please zaka bani da na baffa da umma na da abba da kuma kawu sai Harun da baba. Ka taimaka mu." Da kamar zai wuce ya dawo ya zauna ya amshi wayar ya ajiye ya kira babba a wayar shi yana ɗaga ya miƙa mata. Tana jin murya abba ta fashe da kuka tana cewa, "Babba, ka ce gata kama ashe dai cuta ta aka yi haka kawo an kani gidan kafirai ba a sallah balle a je church. Wai ko yaya Kamal ba ya bar musulunci ne ban sani ba." Da yake a sifika take sai ji babba ya ce, "Ban fahimta ba Husna." Ta ce, "Ni da tunda nake ban taɓa ganin irin haka ba wallahi, mutumin nan ana tsala kiran sallah yana bacci da matarsa, babu tsoron Allah ba fa. A raba auren nan ba zan iya ba, dama an ce ya canja addini ne sai ai sai mu sani inda ya ce canza addini ne sai mu sani. Ni ma zan sa gaskiya dai, amma hakan bai yi ba gaskiya." Baffa ya ce, "Wato Kamal bai sallah?" Ta ce, "Eh wallahi baffa." Baffa ya ce, "To babu komai, na gode da ya saka min da wannan halin, shi yasa baya ganin gaskiya a cikin lamuransa." Kamal dai ko motsi ya kasa har suka gama waya ta miƙa mai ta ce, "Kira min kawu."
Fusgewa ya yi miƙe bar falon, ta bishi da kallo tana murmushi. Sai ƙarfe 10 na dare Safiya ta fito cikin gayunta, riga da jeans trouser ya matse ta sosai. Kallanta wasu na ta daga sama har zuwa ƙasa ta haɗiye miyo, sai kuma ta sakar mata murmushi ta ce, "Ina kwana, Anti Safiya?" Fuska ɗaure Safiya ta ce, "Lafiya ciki ciki." Ta baki wasu na ta ce, "Yi haƙuri, ba ni na kashe zoman ba, harataya aka bani. Ni ma da rana tsaka aka ce mun mijinki ya aure ni. In ba haka ba, ba ni da niyyar aure yanzu. Kwamitin banga na so kafawa." Safiya da alama a hasale take ta ce, "Ke ni zaki marashin kunya?" Wasu ta ce, "Wane ni Hajiya Safiya? Ikon Allah, ni dan girma Allah ki bani abinci in ci, kar ki duba auren mijinki da nake yi. Ki ceto rayuwata, ba ni da jimirin yunwa." Safiya ta ce, "Uban waye zai dafa miki abinci? Ai tunda kika iya aure miji, ki shiga ki dafa ki ci." Wasu ta kalle ta sai ita ce, "Safiya, wannan zakiyar taki ta yi yawa. Dama dai kina jin daɗin mijin ne sai in ce kishi kike, amma saboda toshewar basira kina neman tada hankalinki akan wanda bai ɗauke ki da kima ba. Mata na shirme a duniya wallahi, haka kawai kin ɗaukar wa kanki da laba gamu." Ai Safiya ta fara zagin Husna tana cewa, "Har kin isa ki aure min miji? Wallahi zan ci ubanki a gidan nan, da kanki zaki bar gidan nan ni in dai ni ce." Husna ta ce, "Ba dai ke ce Allah ba ai, sai dai ki tsaya a safiyar, saboda babu abin da zaki iya min wanda Allah bai min ba. Ke din banza wacce ba ta sallah, to Allah ya fi ki in dai da zuciya ɗaya zan zauna da ke. In ki riƙe ni da biyu Allah ya fi ki." Safiya ta ɗaga hannu za ta mari Husna sai ga Kamal ya shigo. Tana ganin shi ta sauke hannunta ta bi su da kallo. Husna ta ce, "Yaya Kamal, don Allah ka ɗaure wannan matan naka na 'yan kwanaki, ta burge fa." Dariya magana ya bashi ya kodara, sai kawai Safiya ta yi fushi ta ɗauki ta saka hijabi ta bar gidan, suka bi ta da kallo. Gidan sai dare tana zuwa ta tarar da umminta a falo. Kyakkyawan kallo ɗaya zaka mata ka san kuɗi ya zauna mata. Fada jikin ummin nata ta yi. Ummi ta ce, "Ya dai dota, ba mun yi waya ɗazun ba?" Cikin kuka ta ce, "Ummi, wallahi ba zan zauna da Kamal ba. Ya bani takarda ta, bana son sa. Na haƙura. Ummi, Kamal ya ci mutunci, ya ci amana ta, wallahi ba." Ummi ta ce, "In ba za ki iya zama a gidan shi ba, ai sai a ina za ki zauna kenan?" Ta ce, "Zan dawo gida, ba zan zauna da su ba." Ummi ta ce, "Kar na ƙara jin haka daga bakinki, sai na ɓata miki rai. Kamal mijinki ne, bana fatar a ce kun rabu. Safiya, ke mace bai kamata a ce kin karaya ba, kin karaya da yawar haka ba. Ba a so mace tana aure. Na sha faɗa miki, and beside ke ba sakarya bace ba da zaki gudu wa matsalan gidan aurenki. You have to face it and fight it. Dear, so what? So what if ya yi miki kishiya? So what if in yi miki kishiya? Ai ba kanki za ta zauna ba. Dear, only fools run away from their domestic problem. An kin san yaran mu, ko kin fito babu wani namiji da zai kalle ki a matsayin na bazawara har a aure ki, tunda sun san ba mutuwa mijinki ba. Kishiya ba abin ki bace ba, tunda na san mutukar zafi kuma da ciwo. Akwai mutukar zafi da ciwo, balle ke da aka yi wa ba shiri. Bata haƙuri zaki Safiya, duk wata mace da kika ganta zaune a gidan mijinta lafiya, haƙuri da juriya ya kai ta wannan matsayin. Ko ni nan da kike gani nan haƙuri nake da mahaifinki." Safiya ta ɗago ta kalle ta sai jinjina mata kai kawai take. Ta ce, "Ke ba za ki ji kunya ba a ce kishiya ta kore ki a gidan mijinki? Wato ita rayuwar aure gini ne da simintin haƙuri da block ɗin kawaici ke gina ta. In ko aka rasa ingancin abubuwan nan biyu, to ganin ta za ta zama ginin za ta zama babu ƙarko. Dole sai kin yi haƙuri, kin ɗauki girman ki na uwar gida. Ki rungume kishiyarki kamar ƙanwarki, kar ki yi ƙyashin janta a jiki. Ki ɗauke ta kamar 'yar uwarki, uwa ɗaya uba ɗaya. Insha Allah ba za ki taɓe ba. Safiya, ki rungume suna inda ma kika bani labarin ta, ban ga abin tashin hankali ba. Za ku zauna lafiya, sai dai tun farko kin yi saki na nuna Kamal kina tsoron sa. Kwata kwata baki jan ajinki da darajarki ta ƴa mace." Wato Safiya, mata da yawa suna wannan kuskuren. Kin ga mace ta yi aure tana zaman tsoro da mijinta, yana mata abin da ya gan dama, ba ta tanka mai, ba ta taka masa birki. To ki sani a lokacin da ya aro aure, ya auro wacce ta san darajar kanta, ta san ma'anar aure, ta fara nuna mai ba za ta ɗauka ba, zai zamto shi yana shakka amarya, ita kuma uwar gida zai ci gaba da dizga ta a gaban kowa, yana nunawa ita ba bakin komai ba ne ba. In ko ta nemi canjawa, ita ma sai a fara cewa ai tun da ya aure ta canza saboda kishi, ai da ba haka take yi ba. Ya kamata mu gane mata, shi fa wannan haƙurin da ake cewa ba yana nufin ki zauna da bas kina taking shade ɗin namiji ba. Akwai lokaci da ya kamata ki nuna mishi ke ma fa mutum ce kamar kowa, zuciya ce a ƙirjin ki ke ma. An fi son ma'aurata su zama tamkar abokai, ba wai sarki da baiwa ba.
And the next thing, sana'a. Safiya, ki karam kin yi karatu, ke lauya ce, but saboda kin nuna mijinki son ki yafi nashi, ya kashe miki kariya. Macen da take da sana'a ta bambanta da wacce ba ta yi. Yawan bani bani yana kawo mace raini, kuma in baki nemi kuɗi ba, wata ran zai auro wacce ke nema, ke kuma zai ta miki kallon liability. I'm not saying mace ta bijiro mijinta, amma ki lallaba shi ya barki ki nemi na kanki. Ni ko nace kun ji uwa ta da mutanen mu ne za a ce a fito. Ai miji goma ba uba goma ba ne ba. Iyaye, ko in ce mothers, ya kamata mu canja hali, most especially mu Hausa, ba mu ɗauki mutuwar aure a bakin komai ba. Abin takaici, sai a tafi a bar yara su yi ta wahala. Allah ya sa mu dace, ya bar mu da 'ya'yanmu. Amin. Nasihar Ummi ya shiga Safiya, ta dubi mahaifiyarta ta cikin gamsuwa ta ce, "Thank you, Mom, nagode, Allah ya saka miki a matsayinki na mahaifiyata, Allah ya ƙara girma." Ummi ta ƙara janyo ta jikinta tana shafa mata kai ta ce, "Dai kar ki damu, in kika riƙe Allah wala ba za ki taɓe ba, wata rana za ki ci ribar haƙuri. Balle Kamal ɗin da ba daɗin zama da shi ke ji ba, ga bin mata, ga rashin kulawa da ke, ga kuma rashin haihuwa. Ku dage da addu'a da abin da Allah babu abin da Allah ba zai yi ba. Balle ma kin ce ita Husna bata ɗaukan nonsense. Ku haɗe kanku a tsuwar gida, kar ki ba da ƙofar da za ta raina ki. In kika fiye nuna kishin ki, zai ta dizga ki a gabanta, kuma hakan zai ja miki raini. Ki ja ta jiki cikin ilimi da wayewa. In kika mata haka, ko tana da mugunta a ranta, za ki tura mata aniyarta. Allah ya baku zaman lafiya." Ta ce, "Amin Ummi, insha Allah zan yi inda kika ce, nagode." Kicin ta shiga ta ɗebe abinci ta breakfast, tana ba wa Ummi labarin dramar Husna ta jiya da Kamal. Ummi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wallahi ta min daidai, da ya ɗauka irin kicin mai ɗaukar nonsense. Safiya, ki dubi yar ƙauye ta san right ɗinta, wato ma dukkanin ku ku ukun a gado ɗaya ko kwana." Ta ce, "Eh, kuma da gari ya waye ta rufe shi da masifa wai bai yi sallah asuba ba. Ni dama ina fashin sallah ne." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.